Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddarar Su, mallakar Zara Royal Star. Ki dallacin rufe mun baki marar tarbiyya kawai, ai ko sai dai idan bana raye zan bari ki auri Arman. Arman na Bilkis ne ita kaɗai, na ga yadda za a ki shiga gidan nasa. Wata shewa Hajiya Shuwa ta saki ita ma da sakkowar ta kenan. Bata idasa ƙarasowa inda suke ba ta ce, ai kowa ya ce zai haɗu gatari to sakar masa ƙotar don ubansa. Ke kin san na yi gaba sai dai ki biyo ni a baya. Kin san nesa ta yi ma yaro nisa, kuma mu zuba mu gani ni da ke shege kafasa. Mun ga wacce za ta ci wannan game ɗin ni da ke. Hajiya Shuwa ta idasa faɗar haka tana zama kan kujera tana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Funtuwa Local Government, Katsina State, Nigeria. Kaga Malam Jafaru, kawai ka bani kuɗin da ka ci, domin kullum sai na zo yarinyar nan ko arzikin fitowa na ganta ma ba ta yi. Don haka wallahi sai ka bani kuɗina ko kuma yanzu na juya na tafi ofishin 'yan sanda. Haba Barau, ka yi wa manzon Allah ka yi haƙuri, wallahi yanzu zan je na fatattako ma ita don ubanta sai ta fito. Ai na gaya maka ko ta ƙi ko ta so kai ne za ka zama mijinta. Ka bar komai a hannuna. Sakin saye yana muzurai da cewa da dai ya fi maka, don wallahi akan wanga kuɗi sai na yi rashin mutuncin da baka taɓa tsammani ko tunani ba. Ka san ni sarai ba mutunci na cika ba akan abin hannuna. A cikin gidan kuwa Maryam da ke zaune tana kallon Mufida da ke fiddo kayan mata kwalabe kwalabe, kwali kwali, wasu ma ba kyan gani, wasu kwalayen hotunan da aka saka a jikinsu, wasunsu a tsirara suke, mace da na miji ga su nan a jikin hoton. Ɗan Lami da ke daga waje yana washe baki ya ce, ke kwalli kina wuta fa, kai dubi wani magani nan mai sa ƙarfin maza, ashe har da na maza duk kina saidawa. To kin san mu mata dole sai da gyara ciki ciki, ai kin gane dai. Dariya suka saki a tare har da kawo hannu suka tafa suna sakin shewa kafin ta ɗauko wani maganin tana cewa, ke dai bari Lami, ai mu komai da ruwanmu, babu abin da babu a nan da kake gani. Haka nake so, ai kin san harkar girma ai. Wani mugun tsaki Inna Saude ta saki da fitowar ta kenan tana ɗaura dankali a kanta tana cewa, ke dai Mufida kin ji kunya wallahi, ki zauna ke da wannan garjejen ƙaton kuna sakin magungunan batsa. Tashi ɗan Lami yayi yana riƙe da ƙugunsa, fari yayi da ido yana cewa, kin ga Inna Saude, ba fa batsa muke ba, sana'a ce take yi mu kuma muke mata ciniki, kin san mu mata dole sai an haɗa da gyara ciki da waje. Cike da mamakin ɗan Lami Inna Saude ke dubansa ta ce, kai jama'a yau gidan nan muna ganin abin mamaki, kai fa ala dole mace ce ko? Ƙwarai kuwa, ƙara ki ƙara faɗi. Ya ba ta amsa yana tattafa hannu. Za ta sake magana kuwa Jafaru ya shigo gidan afujajan. Ba inda ya nufa sai wajen Maryam da ke zaune tana kallon su Mufida. Yana isa inda take ya sa hannu ya tsinka mata mari. A zabure ta miƙe dafe da kumatunta tana kallon kawu Jafaru tana zare ido. Wani zagi ya danna mata yana cewa, ke Maryam ashe baki da mutunci, ba 'yar halak bace ke, har mutumin can ɗin albarka ya zo ashe ma baki fita kwata-kwata saboda kin maida ni ƙaramin mutum. Kuka Maryam ta saki tana girgiza kai cikin kuka ta ce, wallahi kawu bana son sa, ba zan iya zama da shi ba, dan Allah kar ku aura min shi. La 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 la, kai ku ji yarinya tana son tona min asiri, ai ko wallahi baki isa ba. Tashin Mufida ta yi saboda abin da ɗan Lami ya raɗa mata a kunne. Ta ce, haba baba, ku rinƙa ma Maryam adalci mana, ya za a yi ka ce wancan mutumin shine zaka aura mata wadda na tabbata ya haife mu gaba ɗaya. Ai dai katse ta yi a zabure yana cewa, ke zan ci kutumar ubanki wallahi, sha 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 mara hankali, da ma ke na basa in ga ta tsiya. Da sauri Mufida ta riƙe ƙugu tana cewa, tabɗi jam, aiko wallahi da ya gane shayi ma ruwa ne, da wallahi na rantse sai ya gudu da ƙafafunsa, sai na shayar da shi ruwan mamaki. Inna Saude ta sauko har inda Mufida take ta dakata ta ce, sha kuruminki, shi ma faɗa yake yana ɓata bakinsa, domin na sha gaya masa ba dai cikin yara na ba, sai dai ya bashi Maryam ɗin, amma kukan uban kuturu ma yayi kaɗan bare na makaho. Ta ida ta faɗar haka tana kallon Jafaru da ke zare na mujiya. Maryam da ke gefe a sakure ganin kawu Jafaru ya ɗauko taɓarya yana nufo inda take yasa da gudu ta fice daga gidan tana nufar waje. Kaga 'yar banzar yarinya, da kar ki gudu ki je ki ga yadda zan sauke miki wannan taɓaryar a jikinki. Ta kalle sa tana durzar kuka kamar za ta shiɗe. Kallonsa take cike da takaici ganin shi yadda yake wani washe mata baki.
Ya sa ta ƙara jin wata irin tsanar Barau. Haba 'yan mata na, ya haka da kuka kuma? Cewar Barau yana mata wani ɗan iskan kallo, yana ƙara daɗa washe baki. Wani dogon tsaki Maryam ta ja a tsawata cike da masifa ta ce, Barau kake kowa? Barau nake masoyiya, haka sunan nawa yake. To bari ka ji, na rantse da wanda ya yi ni, ka fita harka ta Barau, bana son ka, bana ƙaunar ka, ba zan taɓa zama da kai ba. Wai kai baka ganin ka haife ni ne? Me zan yi da kai tsofai tsofai da kai? Haka ne masoyiya, amma duk da tsufana ai da sauran ƙarfina, babu abin da ba zan iya yi miki ba na soyayyar wadda kike so. Da Allah malam dakata na ce, dube ka ƙaton Allah ta'ala, diyar cikinka kake tsayawa kana gaya ma haka, to wallahi ni da kai mu zuba mu gani, na ga yadda za a yi auren. Tana gama faɗar haka ta yi cikin gida tana sakar mai tsaki, ta bar shi riƙe da baki. Lallai ma wannan yarinyar kin ma sa na ƙara jin dole sai na aure ki, sai na nuna miki cewa ni ma fa ba tsufa na yi ba, ko za ki mutu sai na aure ki yarinya. Cewar Barau yana maganar yana sakin dariyar mugunta. Sansanin 'yan ta'adda. Dan girman Allah kar ku kashe ni, wallahi ba zan sake ƙoƙarin guduwa ba, cewar wani ɗan matashin saurayi da ke duƙe a ƙasa. Ogan 'yan ta'addar ya sa ƙafa ya danne masa kai da takalminsa. Wato kai har ƙoƙarin guduwa ma kake da ƙwarin gwiwarka, ai ko yanzu zan aika ka inda ba a dawowa. Izina ce ga ku da duk wanda ma yake da ra'ayin guduwar, to gara tun wuri ya shirya mutuwarsa. Muddin muka kama mutum to billahi azim mutuwa ce kaɗai hukuncinsa. Cewar ogan yana duban ɗumbin matan da suka sato zube a ƙasa rakuɓe waje ɗaya. Kuka kawai yake saki yana roƙon su kar su kashe sa, wallahi ba zai ƙara koda gwada guduwa ba ne. Jikinsa sai kyarma yake yana ba sa haƙuri, ga hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskarta. Da yawan mutanen da aka sato wajen hawaye kawai suke suna kallon abin da ke faruwa. Fulani da ke rakuɓe waje ɗaya ita da 'yan yaranta da ta samu suka sami bacci. Da ƙyar ogan nasu ya ba da aka yi musu wanka, aka sayo musu wani koko ba komai cikinsa aka raba ma mutanen gaba ɗaya har da Fulanin, inda ya ce ko ta ba su su sha kokon ko kuma ta bar su yunwa ta kashe su, babu abin da ya sha masa kai. Dole ta sa Fulani fara ba su kokon, ai ko da mamakinta suka amsa suna sha domin yunwa ta kama su. Suna sha Fulani na aikin hawaye cike da tsananin tausayin yaran da kuma ƙaunarsu da take ji har jini da ɓargon jikinta. Ƙarar harbin bindiga ya sa Fulani ta toshe kunnuwanta tana rintse idonta, jariran da ke hannunta kuwa fashewa suka yi da kuka tsabar yadda suka firgita. Fulani ta kai dubanta inda ogan nasu yake kallonsa take yadda ya sa ya harbe wannan bawan Allah a tsakiyar kansa. Gagawarsa nan yashi a ƙasa, jini duk ya ɓata ma ogan fuska inda ya tarwatsuwa, ya sa wani ƙyalle yana goge sa. Da yawan waɗanda aka sato mugun tsoro ne ya ƙara shigar su, sun ture waje ɗaya tsabar firgici da tashin hankali. Fulani kuwa tunani take a zuciyarta, tabbas ita ko me za a yi mata sai ta gwada guduwa daga wannan azzaluman mutanen, ko don yaran da ke hannunta dole ne ta gudu, ko don ta gina rayuwar yaran nata. Tabbas za ta yi nesa da garin Katsina sosai, za ta tafi wata duniyar domin fara sabuwar rayuwa. Za ta gina yaran har sanda Allah ya hukunta sanda za su sadu da ubansu, ko za ta tagayyara, za ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin dai ta ga sun kuɓuta. Kamin ta gama tunanin ta sake jin maganar ogan 'yan ta'addar, kai dubanta ta yi inda suke, gani ta yi an kawo wata mace duke take ita ma a ƙasa, jikinta sai rawa yake, bakinta na kyarma, ta ma kasa furta komai. Fulani ta faɗa cikin tunani, wato yau tsabar muguntar tasu ce ta tashi kenan. Can ta ji muryarsa yana cewa, ke 'yar matsiyata, danginki sun kasa kawo kuɗin fansarki, sun tsaya ɓata mana lokaci, kin daɗe a wajenmu, don haka dole ki mutu, za mu aika musu da gawarki. Sai yanzu matar ta ji bakinta ya buɗe cikin kuka da firgici da tashin hankali take cewa, don Allah ku dai sake wayar da su, na tabbata za su kawo muku kuɗin da kuke buƙata, don Allah ni dai kar ku kashe ni. Wata shegiyar dariya ogan yayi, can kuma sai ya murtuke yana kallon ta ya ce, ke ki yi min shiru, kar na sake jin bakinki, bare har ki roƙe ni na yi miki afuwa, domin ni bana afuwa. Idan na yanke hukunci to bana sauya ra'ayi, don haka kai goga ku kai ta bayan dajin nan ku kashe ta, daga nan ku tura ma danginta da gawarta, tunda matsiyata ne sun kasa ceton ranta. Kuka kawai matar ke yi mai ban tausayi, wadda ta sake sa 'yan uwanta wanda duk aka sato wajen hawaye suke sake zubarwa. Wannan wani irin bala'i ne suke gani safiyar.
Yau haka haka za su riƙa musu ɗauki ɗaiɗai har sai sun ga sun ƙare. Suna ji suna gani aka sake tafiya da wata wadda sun tabbata su gogon ba wai haka kawai za su kashe ta ba, suna da tabbacin sai sun keta mata mutuncinta tukunna. Wa'innan 'yan ta'addar kwata-kwata ba su da ko dangin imani a ransu. Tana kuka tana magiya su goga suka tasa ƙeyarta gaba sai hantararta suke yi. A sadda suka je bayan garin kuwa su Fulani na jiyo ihunta da kururuwar neman taimako. Kuka kawai Fulani ta fashe da shi marar sauti tana sake ƙanƙame yaranta. Wannan wata irin rayuwa ce Najeriya take ciki? Zuwa yanzu sun shafe kusan wata 2 suna zaune a wannan waje, kuma har waya suke ana kawo musu abinci. Wasu daga cikinsu ma suna fita har cikin gari, amma a ce wai jami'an tsaro sun kasa gano inda waɗannan azzaluman mutanen suke. Sururi, Lagos, Nigeria. Tunda aka sallamo su daga asibiti har yanzu Aliyu bai daina kuka yana firgita ba, sai dai ya rinka masu Abi surutai yana cewa sun kashe masa mata. Yayi mafarkin matarsa ba ta raye, sun ga fa yana so ya rasa hankalinsa ne yasa Abi ya kira wani malamin sa na addini aka rinka kawo mai rubutu da taimakon addu'o'i da kuma taimakon Allah Aliyu ya dawo cikin tunaninsa. Amma fa duk da haka kullum cikin tambayar matarsa yake, shin ta kusa dawowa ko? Kamar ya so ya rasa gaba ɗaya tunanin nasa ne ma. Ya kusa komawa mahaukacin ƙarfi da yaji. Da ƙyar su Mimi suka samu ya ɗan dawo hayyacinsa. A can wajen iyayen Husaina ma mamarta tana gadon asibiti, jin abin da ya faru da ɗiyar tata mijinta wadda take auren yanzu ya so ya kawo ta garin Lagos, to amma ta ce mai ba za ta iya zuwa Lagos ba saboda wani irin faɗuwar gaba ce take riskar kanta muddin aka ambaci ko da sunan Lagos ɗin. Ko sanda Husainar za ta auri Aliyu da ƙyar aka shawo kan mamar tata ta amince da ta ji cewa ɗan Lagos ne, to amma ba a nan za su zauna ba, a Abuja za su zauna. Shine hankalinta ya ɗan kwanta, amma ta tsani ta ji an kira sunan Lagos. An yi mata babban shamaki da Lagos. Zaune suke a wani babban falon Abi da ya tara su gaba ɗaya yana son musu wani jawabi mai muhimmanci. Kallon Lila ya yi ganin yadda take danna waya hankalinta ba gare su yake ba, saɓanin Lala da hankalinta gaba ɗaya yake kan iyayen nata. Sai Aliyu da ke zaune gefe guda ya yi zurfi cikin tunani da ya saba shiga. Tunda matarsa ta ɓace kullum cikin tunani yake, duk ya zama wani iri. Abi ya gyara zama yana duban Lila, ki bani hankalinki nan kema. Aje wayar ta yi tana kallon Abi. Gyaran murya yayi kamin ya fara cewa shekaran jiya familin Arman Harin Malik sun zo neman aure a gidan nan. Gaba ɗaya falon ne ya ɗauki wani shiru kamar mutuwa ta gifta a wajen. Lala kuwa murna ce fal cikin cikinta, duk ɗaukar ta burinta ne zai cika na samun Arman. Duk tunaninta shawarar da wata ƙawarta Ruki ta bata na zuwa wajen malamai neman taimako akan Arman ɗin shine abin da suka mai ya kama sa har ya zo neman aurenta. Lalle ta yarda da Ruki ƙawar Lila ce wacce tun suna sakandare suke tare. Abin da ya sa tarayyar su ta yi sanyi, Mimi ce ba ta son Ruki gaba ɗaya saboda yarinyar da ka kalle ta zaka san kwata-kwata ba ta da tarbiyya, idonta a buɗe yake. Hakan ya sa tarayyar tasu ta yi ɗan sanyi, amma wani lokacin suna waya. To wata rana ne Ruki ta nemi Lila a waya inda take jin muryarta kamar wacce ta sha kuka, inda Ruki a ruɗe take tambayar ta lafiya take kuwa. Ita kuwa Lila bata yi wani dogon tunani ba, kawai ta sanar da Ruki. Ruki ta saki wani dogon tsaki tana cewa haba Lila, sai ka ce ba wacce ta waye ba, kin san kina son namiji, me ki tsaya kina ɓata lokacin ki wajen ya soki? Ai kin san da wuya hakan ta kasance, me yasa duk tsawon lokacin nan kina cikin damuwa baki sanar da ni ba? Da tuni kin gama da wannan damuwar. Da sauri har Lila na tashi tsaye a lokacin ta ce da gaske kike Ruki, zan iya samun Arman? Kwarai kuwa Lila, in dai zaki bi abin da na ce, ko meye shi muddin zan samu cikar burina to zan yi shi, in dai zan samu Arman ya zama nawa. To kuwa an gama, ga ki can kamar kin mallaki Arman. Amma Ruki wani abu ne haka? Ke dai ai kin san ina tare da malamai haɗi da malaman tsibbu, to kuɗi kawai zaki kawo, zan je da kaina, ba dole sai kin je ba, zan sa a yi miki aikin da zai zo da kansa ya nemi aurenki bai ma sani ba. Shiru Lila tai tana auna abin da Ruki take so ta yi. Katse mata tunanin Ruki ta yi tana sake cewa idan kika tsaya ɓata lokaci to zaki ga ya je ya auri wata, ke kina zaune sake da baki. Ina hakan ma ba za ta faru ba, na yarda zan turo miki kuɗi ki je a yi duk abin da ya dace, domin kuwa wallahi zan iya komai in dai akan sani.
Haka nake son ji ƙawata, shi yasa nake yi da ke. Baki tsayawa wani yayi miki shamaki da abin da ke kika san naki ne. Haka kike ko sanda muna school ne. Da haka suka yi sallama, inda bayan kwana 2 Luki ta kira ta ta ce ana kan aiki kuma da alama zai zo neman aurenta nan ba da daɗewa ba. Sosai Lila ta yi murna. Tunaninta ne ya tsinke a sanda ta ji maganar Abi yana cewa to amma sun ce wai shi Lala yake so kuma ita ce yake neman auren nata. Duk wata irin zabura Lila ta yi jin maganar Abi take kamar dai bata ji daidai ba ne. Girgiza kai take kamar wata ƙadangarwa tana kallon Abi kamar yadda yake dubanta da mamaki. Ganin yadda ta tashi hankalinta a tashi kamar wacce aka ce ma iyayenta sun mutu. Abi, wani suna na ji ka kira? Cewa Lila ta faɗi jikinta na kyarma, zuciyarta na zullo, tana jin fargabar kar Abi ya maimaita sunan ‘yar uwarta Lala. Kai ina ita ce dai bata ji daidai ba, amma ba haka bane, take faɗi a zuci. Lala kuwa da ke zaune kanta a ƙasa, zuciyarta ita ma na dukan uku uku, tana jin tsoron abin da zai je ya dawo dama. Mimi kuwa ita ma hankalinta a tashe yake, ta san tabbas za a yi hakan. Ita kam bata ji daɗin wannan soyayya da ke shirin raba kan 'ya'yanta ba. Muryar Abi ta sake ji yadda yake kallon bakinsa, duk wani harafi ɗaya da yake furtawa ita ma haka bakin nata ke faɗarsa, bata sani ba kamar wacce ake koya ma karatu. Baki ji me nace ba ne? Haka nace an zo neman auren 'yar uwarki Lala. Wata irin hajijiya Lila ta fara gani, idon ta ya fara ganin dishi-dishi. Maganar su Mimi da ke cewa lafiyar ta kuwa sama-sama take jin muryoyinsu. Kafin su yi aune, Lila ta zube a suma a wajen. Wani irin kuka Lala ta saki tana matsa inda 'yar uwarta take, tana cewa wayyo Allah Abi, dan Allah ka ce musu ni na bar mata Arman ɗin ta aure shi, yayi haƙuri ya auri Lila, ni ya haƙura da ni dan Allah. Wani kallon rashin fahimta Abi ke bin Lala da shi, sai kuma ya juya inda Mimi take, hankalinta a tashi ta nufi ɗauko ruwa domin a watsa ma Lila. Ta zo inda Aliyu yake ta taɓa sa tana tausayinsa, shi ma duk badakalar da ake ciki bai ma san an yi ba, sai da ta taɓa san ya lura kamar ba lafiya ba ganin yadda Mimi ke hawaye. Da sauri ya tashi shi ma ya nufi inda Lila ke kwance a sume. A ruɗe ya fara tambayar me ke faruwa ne, me ya same ta haka? Abi ya ce shin Mimi me yake faruwa ne? Ba dai Lila ita ma son wannan yaron take ba. Dan zama Mimi ta yi ta ce tabbas a yadda Lila ke nunawa tana matuƙar son Arman. Ka san a hospital ɗinsu take aiki, a nan suka haɗu. Ita kuma Lala ta je shopping a can suka haɗu, kuma a ranar ya fara son Lala. Sun sake haɗuwa da ta je masa aikin wani zane da aka gayyace ta a kamfanin su. A lokacin bai gaya mata cewa son ta yake ba, sai da aka kwantar da Aliyu a hospital nasu, a nan ya sanar da ita. Ta yi kuka sosai a ranar tana roƙon sa yayi haƙuri da ita ya auri ‘yar uwarta domin ta san tabbas shi take so, so kuma ba na wasa ba. Shi kuma ya faɗa mata bai taɓa son Lila ba, shi ita yake so kuma da ita ne kaɗai zai iya rayuwar aure. Sauke ajiyar zuciya Abi yana jinjina kansa, ya dubi Lala ya ce Allah ya yi miki albarka da baki nuna son kanki ga ‘yar uwarki ba. Na tabbata da ita ce ba za ta taɓa miki abin da ke kika yi mata ba. Ba zan hana wannan yaron auren ɗaya a tsakaninku ba, domin samun irin Arman a cikin zuri'arku ba ƙaramin takar sa'a ba ce. Ni kaina a ranar da suka zo neman auren da na ji cewa cikin yara na yake son auren ɗaya daga cikin ku, ba ƙaramin mamaki na tsinci kaina a ciki ba. Tunda dai ita baya son ta, ke Mimi ki lallashe ta ta yi haƙuri da shi ta samu wani cikin waɗanda ke neman ta suke son ta, ta fiddo ɗaya daga ciki ta aura. Domin ko da ta aure sa ba daɗin zama da shi za ta ji ba. Ni kuma ba zan so hakan ba, ba zan so ‘ya'yana su yi aure kuma babu kwanciyar hankali ba. Gara a ce ka auri wanda yake son ka da ka auri wanda baya son ka ba. Kai ne kake son sa bare ga ‘ya mace. Shiru kawai Mimi ta yi domin ta san wace ce ɗiyar tata. Ta tabbata sai an kai ruwa rana wannan abin zai wuce daga wajenta. Aibi ya bada umarnin a ɗauke ta a kai ta ɗakinta. Ya Aliyu ne ya ɗauke ta ya kai su har kan gadonta. Aka kira wata dakto ta yi mata allurar bacci haɗi da bata taimako. Sosai ta daidaita numfashinta don ta ga numfashin nata baya fita yadda ake so, inda take shaida musu da ta farka za ta warware insha Allah. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Su.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.